A zaman kotun wadda ya wakana ta kafar sadarwa ta zamani wato Zoom, alƙalan kotun sun soke jimlar ƙuri'u 165,663 daga cikin adadin ƙuri'un da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Dalili kuwa, in ji kotun, waɗancan ƙuri'u an gano cewa na bogi ne, a don haka sai kotun ta ba da umarni ga hukumar zaɓen Najeriya ta miƙa takardar shaidar cin zaɓe ga Alhaji Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC saboda shi ke da ƙuri'u mafiya rinjaye. Barista MA Lawan, wanda ya jagoranci lauyoyin da suka kare jam'iyyar APC a gaban kotun yayin shari'ar, na cewa.
Kamar yadda dama muka yi ta bayani tun farko, tun sanda muka shigar da ƙarar nan. Mun shigo da ballot papers wanda kotu ta duba su daga farko har ƙarshe 165,000 da wani abu. Kuma ta yadda cewar ballot papers ne wa'anda cusansu aka yi ba su cancanta ba, kuma kotu ta soke su, ta cire su daga cikin ƙuri'un da aka kaɗawa shi wanda muka yi ƙara, su NNPP da kuma wanda aka yi declaring as gwamna. Sannan kuma kotu da ta cire, sai ta ga bayan ta cire Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar APC wanda muke wakilta, shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
Sai dai Barista Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wuzurci, ɗaya daga cikin lauyoyin da suka wakilci jam'iyyar NNPP da Gwamna Abba Kabir Yusuf a gaban kotun, ya ce.
Hukunci ne wanda yake cike da ban mamaki, wanda bai kamata a ce an yi haka ba. To amma akwai kotuna na gaba da muna tabbatarwa da idan an mun je gabansu za su warware duk wannan surkwallon da aka yi wanda bai kamata a yi ba. Kuma za mu yi shawara da su a clients namu, za mu ɗaukaka ƙara. Hukunci ne wanda bai kamata ma a ce tribunal ɗin ta yi shi ba. A ƙa'idar shari'a ba yadda za ka yi ka zo ka ce wai da kotu ce da kanta ta duba takarda da aka gabatar a gabanta ba tare da an kirawo shaidu ba. To abin mamaki ne.
Shi ma Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero Kano, ya yi tsokaci dangane da wannan sakamakon hukuncin zaɓe.
Abin da za a ce game da shari'ar zaɓe a Kano shine a san cewar akwai appeal, kuma daga nan har a yi appeal gwamnan Kano shine Abba Kabir Yusuf. Don haka kada 'yan NNPP su bakin cikin da ya wuce kima, su kuma 'yan APC kada su farin cikin da ya wuce kima. Sannan babban darasin da za a ɗauka a ciki shine lallai 'yan siyasa su waye da karanta dokoki, su musu kyakkyawar fahimta, su dinka bin su sau da kafa. Wannan zai ba su sauƙi a harkar zaɓe da kuma shari'ar zaɓe ɗin.
Yanzu haka dai birni da kewayen Kano na cikin kulawar tsauraran matakan tsaro a daidai lokacin da magoya bayan waɗanda suka yi nasara a kotun ke ci gaba da murnar nasarar shari'a. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Ranar Alhamis ɗin makon jiya ne babbar kotun tarayya da ke da zamanta a yankin Gwagwalada ta zartar da hukunci tare da ba da umarnin cewa kwamishinan 'yan sandan Abuja ya kama shugaban karamar hukumar Kuje bisa ga kin mutunta umarninta na watan Janairun shekarar 2023 da muke ciki, kamar yadda Barista Alex Zira Teru da ya wakilci talakawan a kotu ya bayyana.
Kotu mai girman da ke zama a Gwagwalada, wanda judge ɗin sunanta Honorable Justice Akobi, ta ba da nata judgment game da Kuje Area Council da chairman suka shiga cikin filin masu kasuwanci a Wowo Park. Sun je sun rusar da wurin da kayayyakin mutane talakawa, wayansu yanzu ma ba su lafiya, wayansu sun mutu saboda irin abun da aka yi musu nan. So ita Honorable Justice Akobi ta ce abun da aka yi nan ba yi adalci ba, kuma ba bi ka'idan kotu ba. Saboda a riƙe darajar kotu, ta ba da hukunci, ta ba da umarni ma Commissioner of Police na FCT a je a kama shi chairman na Kuje Area Council, a keshi kurkuku sai ya biya miliyan 10, domin yanzu ba zai iya koma da abun da ya rusar ba.
Tun bayan zartar da hukuncin watan Janairun shekarar 2023 da muke ciki ne, gwamman talakawan da kotu ta mayarwa filin kasuwancinsu da aka ƙwace na ta dako da zirga-zirgar komawa kan filin nasu don ci gaba da kasuwancinsu na yau da kullum. Alhaji Sani Imam, mai kamfanin Mardiya Barbecue kuma ɗaya daga cikin mutanen da ƙwace filin Wowo Park ya Shafa, yana mai cewa kamata yi wannan ya zama izina ga shugabanni masu riƙe da madafun iko.
Kusan yanzu shekara 3 kenan da muke shari'a da chairman na Kuje Area Council saboda shagunan mu da yasa aka rusa na nan Wowo Park da ke garin Kuje a Abuja. To a bara an yi mana shari'a ta farko wanda yake kotu ta tabbatar da cewa wannan shagungunan mu da aka rusa an rusa su ba bisa ka'ida ba, kuma kotu ta ba da umarnin cewa a dawo mana da shagunan mu. To wannan shari'a kuma da muka yi 14 ga watan nan an yi ta ne saboda shi ciyaman bai bi umarnin kotu ba, saboda haka yanzu kotu dai ta kama shi da laifin kuma ce a garkame shi a gidan yari na Kuje har sai ya biya taron miliyan 10. Sannan kuma wannan zai zama wani darasi ga sauran shugabanni.
Sai dai kamar murna ta fara komawa ciki ganin yadda waɗanda shugaban ƙaramar hukumar Kuje ya baiwa filin Wowo Park da ya ƙwace ke ci gaba da aiki ba tare da shakkar abin da kotu ta zartar a makon jiya ba.
Sunana Alhaji Batura Zaria, shugaban masu shaguna na Wowo Park. Eh, haka ne, mutane na ta ganin cewa na ci gaba da aikin shi, duk da dai yana cewa shi a rayuwar shi yana tafiya bai koma da baya, ba wanda ya sai sa shi kawai hana shi. Shi chairman na Kuje din shine ce mu kamfanin su ci gaba da aikin su kawai. Shi gani yake cewa ya isa kuma ba wani wanda ya isa ya hukunta shi. In ba haka ba, da farko tukuna kana zaɓaɓɓe common chairman na local government, high court judge ya ce kada ka yi abu ka yi, kuma yanzu high court judge ya hukunta ka akan abin da ka yi. Har yanzu ba wani tsoro, ba girmamawa.
A wani ɓangare kuwa, fitaccen masanin kundin tsarin mulkin Najeriya, Barista Mai Nasara Kogo, ya ce.
To, na ɗaya dai, duk wani wanda yake a madafi na hukuma to ya kamata ya zama shine na farko wanda zai riƙa girmama doka da oda a ƙasa. Saboda ɓangaren shari'a yana sama da kowa, ba wani wanda ya fi ƙarfin hukunta shi. Ya kamata a ce shugabanni su yi zaman tanatsu, su tsaya su duba, su riƙa girmama dokoki da oda. Idan ba su girmama dokoki da oda da kuma furuci na kotu, to sun nuna kenan suna koya ma mabiya su cewa su ma su riƙa bijire masu, su ki yarda da dokoki kuma duk umarnin da suka ba da. Kotu kuma ta tashi tsaye, duk wani wanda yake yana yin karan tsaye da umarninta, ta riƙa ba da abin da ake kira oda ta gwala-gwala, wato bench warrant, a kamo shi a jefa shi gidan kaso, kuma ta umarni cewa a je dole a aiwatar da hukuncin da ta ba da.
Halima Abdulrauf.